Mahukunta a jamhuriyar Nijar sun ce daga shekara 2015 zuwa farkon wannan shekara, ƙasar ta kama miyagun ƙwayoyi iri daban-daban da aka kiyasta kuɗinsu za su kai sefa miliyan 93,000. A taron manema labaran haɗin gwiwa da suka gabatar jiya Litinin a birnin Yamai, minista kuma kakakin gwamnatin ƙasar ta Nijar Tijjani Abdulkadiri da takwaransa na cikin gida Hamadu Sule sun bayyana cewa yanzu haka akwai mutane da dama da ke tsare a saboda zargin fataucin miyagun ƙwayoyin. Ga dai ƙarin da minista Tijjani Abdulkadir ya yi wa Rakiya Armi.
Kilo 214 na ƙwaya ne aka kama, kuma an kawo shi an gwada ma jama'a. Wa'anda aka kama kamar dosiye-dosiye kusan 34, amma yau dosiye 10 ne wanda aka yanke shari'a kansu. Ƙwayan nan mun hidi ba Nijar ake yin ta ba, kuma akasari yawanci ba ma Nijar ake amfani da ita ba, biyowa ne take yi ta wuce. Kuma kafin ta zo Nijar ta ratso ƙasashe da dama, tun da inda aka yi ta har ta kawo nan wuri, ta ratso teku ta zo nan.
Mun samu labarin hada hannun hukumomin wasu garuruwan ƙasar Nijar. Yaya al'amarin yake?
Mutane ko ana wani zargi na cewa akwai mahukumta na cikin wannan fatauci na ƙwaya sha. Yana da kyau mutum in za ka yi magana kai abu wanda ke da tushe. Lalle abin da kuwa sani, an kama mutum ɗaya, mutum biyu. Shekaran jiya mayar ne aka kama, kuma an hidi an gwada mu duniya shi. An yi zancen wani dipte wata shekara, an yi zancen wani alkali ma wanda shi ƙwaya ce aka kai gari wurin shi aka ajiya yake zarewa. Da duka wa'annan suna hannun alƙalai. Wannan binciken ana cikin shi, kuma insha Allah lokacin da bincike ya ƙare za ku shin sakamako na shari'a.